Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu. Insha Allahu a yau muna ɗauke muku da wani sabon website wanda shi ma ake samun kuɗi da shi. Kamar yadda ake samun kuɗi da TimeBucks da kuma abin da ya shafi Free Cash da sauran dai website waɗanda ake yin task da survey da kuma abin da ya shafi irin su offers haka. So shi ma wannan website ɗin haka yake. A ciki za ku iya yin task, ku yi survey, sannan kuma ku yi offers, kuma ku samu kuɗi sosai da shi. So ɗan bambancin da ke cikin wannan website da sauran wasu website ɗin ba wani bambanci ba ne mai girma. So in dai kun san yadda ake task da survey da kuma abin da ya shafi offers a wasu website ɗin, to shi ma wannan haka yake. So insha Allahu ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin kawo muku cikakken yadda ake aiki da shi wannan website wanda muke gabatar muku a yanzu. So da farko za ku je a cikin browser ku, tunda a yanzu kamar ba su da abin da ya shafi application. So amma dai za ku iya zuwa a cikin browser wanda za ku yi aiki a kai. So bayan kun je a browser ku, kai tsaye za ku je a search bar na browser ku, sai ku rubuta gamersuniverse.com. So za ku ga ya kawo muku, sai ku danna alaman search. So kai tsaye zai kawo muku page ɗin ko kuma website ɗin. So da yake kun gani na taɓa ziyartar shi website ɗin, shi ya sanya kuka ga ya bani wannan page ɗin. So kawai sai mu danna. So okay, so kun ga ya buɗe mun. So da yake ni na taɓa yin aiki da shi, shi ya sanya kuka ga haka. So amma ku ba haka zai nuna muku ba. Farko zai nuna muku wanda za ku buɗe account idan ba ku da account da shi wannan website ɗin, zai ba ku dama da ku yi registration. Idan kuka yi registration kai tsaye, sannan bayan kun gama register, kai tsaye zai buɗe muku wannan page ɗin kamar haka. So wannan wani wuri ne wanda za ka creating ɗin bidiyo. In ka creating ɗin bidiyo, sai ka je ka ɗauki bidiyon. Misali a ce kai influencer ne haka, kana da mabiya da yawa. So za ka iya ɗaukan shi wannan, za ka iya shiga wannan wurin. Idan ka shige shi, so kai tsaye sai ka ɗauki links ɗin da ke cikin bidiyon ka, da ke cikin shi wannan website ɗin, sai ka je ka yi posting ɗin shi a sauran others abunan ɗinka. Amma sai ka yi creating ɗin bidiyo tukunna. Bayan ka yi creating ɗin bidiyo, so daga bisani sai ka ɗauko links ɗin bidiyon wanda ka yi a sauran social medias ɗin, sai ka zo ka sanya shi a nan ciki. So daga nan za su baka reward. Akwai reward da za su baka mai girman gaske. Ga ta nan wanda suka ce "Create a video about our website, earn up to $100." So kun ga za ku samu $100 kai tsaye idan kuka ƙirƙiri shi wannan bidiyon. Kuka kawo shi, kuka sanya musu shi a daidai wanda suka ce "your video URL", ma'ana suna buƙatan ka shigar da URL na bidiyon ka, links ɗin bidiyon ka wanda ka riga ka ƙirƙira, ka je ka ɗora shi a can social media account ɗinka. Okay, so bayan sun je sun yi review ɗin shi kai tsaye, za su baka dama, za su yi approve. Idan sun approve, shi kenan za su baka kuɗinka. So akwai hanyoyi da yawa da ake yin task a ciki. Misali, bayan ya buɗe muku wannan ɗin dashboard nashi, so akwai wanda za ku ga akwai wani earn haka, so sai ku taɓa shi. So za ku ga akwai offers, akwai micro jobs, akwai redeem coupons. To duka waɗannan, akwai kuma abin da ya shafi referral. So duka waɗannan hanyoyi ne da ake amfani da su a shi wannan website ɗin wajen samun kuɗi a ciki. So kun ga idan muka je ga offers haka misali, sai mu ɗan jira. So za ku ga suna akwai Time Walls, akwai Little Ably, sannan akwai Offery daga su Rabi, Rebu, irin su Turan Rich da su Adgate. So akwai dai offers da yawa. Akwai na bidiyo kuma kamar yanzu shi wannan kamar Cida ɗin nan, so shi bidiyo ne ake aiki da shi. Amma kamar babu shi a gaskiya, babu tsarin shi a Najeriya, ba su buɗe ma users na Najeriya ba. Shi ya sanya ko kun shiga za ku ga ba zai yi ba. So insha Allahu zan ajiye muku links ɗin shi wannan website a description na wannan bidiyo da nake muku a yanzu. Insha Allahu duk wanda ya diba a description na wannan bidiyon, so kai tsaye zai ga links ɗin, sai ya shiga domin ya registration. Insha Allahu, na gode.